Kuma da masu sauraron su kuma ga Aminu Ibrahim Kiyawa ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya, farko muhimman kaninsu. Dangantaka a ƙasashe masu cin gashin kai na daga cikin manyan manufofin siyasar da Iran ta sa a gaba. Har yanzu ta'addanci shine ban barazana da ke addabar ƙasar Siriya da ma yankin baki ɗaya. Ministan tsaro Najeriya Badaru Abubakar ya sha alwashin dawo da tsaro da zaman lafiya cikin shekara ɗaya a faɗin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dangantaka da ƙasashe masu cin gashin kai na daga cikin manyan manufofin siyasar da Iran ta sa a gaba. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ke halarta taron koli karo na 15 na ƙasashe masu cigaban tattalin arziki a BRICS. Bisa gayyatar da shugaban ƙasar Afirka ta Cyril Ramaphosa ya yi masa, ya faɗi cewa ya isa wajen taron ne don bayyana matsayin Iran da kuma tattaunawa da shugabannin ƙasashen ƙungiyar da masu sauran mahalarta taron. Har ila yau ya ƙara da cewa takaitacciyar ziyarar tasa za a taimaka wajen fa'a dangantaka da ke tsakanin Iran da sauran ƙasashen yankin da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ana sa ran taron na ƙungiyar BRICS da Afirka zai mayar da hankali kan yadda za su karfa dangantaka nahiyar, wanda kullum yake ƙara zama fagen yin gasa tsakanin manyan ƙasashe mabota girman kai na duniya. Ƙasashen da ke membobi a ƙungiyar ta BRICS sun haɗa da ƙasashen Brazil, India, Rasha, China da kuma Afirka ta Kudu. Sama da ƙasashe 40 ne ke neman haɗewa da ƙungiyar da suka haɗa da ƙasar Saudiya, Argentina, Iran da kuma ƙasar Masar. Har yanzu ta'addanci shine ban barazanar da ke addabar ƙasar Siriya da ma yankin baki ɗaya. Jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Amir Sa'id Iravani, a lokacin da yake yin tir da cigaba da kai hararen ta'addanci da Isra'ila take yi kan ƙasar Siriya, ya faɗi cewa har yanzu ta'addanci shine ban ƙalubale da ƙasar Siriya da ma yankin yake fuskanta, musamman a yankunan da lamari ya fi kamari da ya fita daga ikon gwamnatin ƙasar Siriya. Haka zalika, da yake bayani game da yanayin da ƙasar Siriya take ciki, ya faɗi cewa irin matakan da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke ɗauka da suka haɗa da Daesh a ƙasar Siriya sakamakon kasancewar ƙasashen waje a ƙasar ne, kuma zaman nasu ba halattacce ba ne, kuma suna zama babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro a ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Ya ce bai kamata yaƙi da ta'addanci ya zama abin da za a fake da shi wajen raunata ƙarfin ikon ƙasar Siriya ba, don haka muna goyon bayan dukkan buƙatun da ƙasar Siriya take da su na ficewar dukkan dakarun ƙasashen waje daga ƙasar ta, domin kasancewarsa a ƙasar ya taimaka sosai wajen ƙara yawaitar yaɗuwar ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. To masu ware, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Rediyo VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Bankin Duniya ya samar da turakun sola 103 a ƙauyukan Najeriya. Hukumar samar da wutar lantarki a karkara RREA ta ce ta samu nasarar samar da turakun wutar lantarki daga hasken rana guda 103 a duk faɗin ƙasar ƙarƙashin wani shirin gwamnatin Najeriya na samar da hasken lantarki ga jama'a. Hukumar ta ce Bankin Duniya ne ke ɗaukar nauyin shirin, wanda an cimma gagarumin nasara wajen samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana. Kamfanin labarai na Najeriya nan ya rawaito daraktan hukumar Salihijo Ahmad na bayyana hakan a lokacin wani taron tattaunawa kan samar da lantarki a yankunan karkara karo na 10 wanda aka gudanar ta faifan bidiyo daɗin gwiwar wasu ƙwararru a fannin samar da hasken wutar lantarki a Abuja. Ya ce wannan muhimmin mataki ne da ya kai ga samun gagarumin nasara wajen inganta fannin samar da wutar lantarki a gidajen jama'a, da kuma zai bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu, kuma zai ci gaba ɓangaren da ya shafi raya karkara, musamman yankunan da aka bari a baya a tarayyar Najeriya. Tawagar ƙwallon futsal ta Iran ta zo na biyu a gasar jami'o'i a ƙasar Rasha. Tawagar ƙwallon futsal ta jami'ar Tehran ta zo ta biyu bayan da ƙasar Brazil ta lalata ta a gasar jami'o'i ta wannan shekara ta 2023 da ake gudanarwa a halin yanzu a birnin Ekaterinburg na ƙasar Rasha. Kamfanin dillacin labarai na IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa gasa ta ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon futsal ta jami'ar Tehran ta Brazil an tashi wasan 6-2. Ƙasar Brazil ta halasta Jami'ar Tehran da ci 6, don haka ta samu lambar zinariya, a yayin da Jami'ar Tehran kuma ta samu lambar yabo ta azurfa. An fara gasar wasannin jami'o'in ne daga 19 ga watan Agusta da muke ciki, kuma za a kammala nan da 31 ga watan na Agusta. Labarin ya kara da cewa ana gasar ne a cikin wasanni har kala 14, kuma ƙasashen da suka samu halartar gasar dai sun haɗa da ƙasashen Argentina, Afghanistan, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Belarus, Brazil, China, Cuba, Ecuador, Guatemala, India, Iran, Iraq, Indonesia, Kazakhstan, Mexico, Mongolia, Nigeria, Pakistan, Russia, Serbia, Sri Lanka, Syria, Tajikistan, Thailand, Tanzania, Turkiya, Uganda, Uzbekistan, Venezuela da kuma ƙasar Zimbabwe. To masu saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.